Rundunar tamu ta yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani mai suna Nasiru Sanusi, mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda yake zaune a ƙauyen Gidan Daudu da ke ƙaramar hukumar Kankara a nan jihar tamu ta Katsina, bisa zargin shi da hannu a cikin haɗa kai da wasu gungun ɓata gari wurin sata da garkuwa da mutane da kuma kisan kai. Abin da ya faru shi ne, a wani lokaci wannan mutumi da kuke gani ya gayyato wasu ɓata gari a cikin wannan gari nasu na Gidan Daudu har su uku, a inda ya haɗa kai da su suka sace wanda ya kasance kawun shi ne kuma mai anguwa a wannan gari nasu.
Da duka ya saka gwiwa ƙafar shi dinga duka na. Ya sa yan yatsun shi dinga lakuce min hanci da ƙafa. Yana cewa zai ga gata na, wai sai ya ga bayana sai na gani.
Shi mai Ingilan menene shi a gurinki?
To fa, yanzu yanzun asirin wasu 'yan bindiga ya tonu. Shi dai wannan ɗan bindiga gaskiya ɗan bindiga ne maciyin amana. Domin wannan ɗan bindiga ya yi garkuwa da wani mai gari ne a can garinsu, ma'ana dai sarkin garinsu ya sa aka yi garkuwa da shi. Kuma shi wannan sarkin garinsu yana matsayin ƙanin baban shi ne, inda ya gayyato 'yan uwan shi 'yan bindiga suka sace wannan sarki na garinsu. Daga nan suka tafi da shi daji, inda suka buƙaci a ba su kuɗi kimanin miliyan 8, sannan kuma a ba su taki buhu 10. Inda aka ɗauki wannan kuɗi miliyan 8 aka kai musu, sannan kuma aka ba su taki buhu 10. To bayan kuma an kai musu wannan kuɗin fansa, sannan suka kashe wannan basarake. Daga nan shi wannan wanda ya sa jagoranci wannan garkuwa da wannan sarki sai ya gudu ya bar garin, inda ya koma Legas. To da ya koma can kuma Legas ɗin, can ma ya ci gaba da ta'addanci kamar yadda ya saba, tunda ya ce shi akan ɗauke shi haya kila ne, ma'ana idan kana faɗa da wani mutum sai ka ɗauke shi ka biya shi kuɗi, shi kuma ya je ya samu wannan mutum ya kashe shi. Sannan kuma banda wannan yana yin fashi da makami daban-daban kamar yadda wannan shugaban 'yan bindiga ya bayyana. Daga kuma Legas, daga nan kuma ya ƙara canza gari. Duk da dai 'yan sanda suna ta bibiyan lamban wayan shi, sannan suna tracking ɗin shi, har Allah ya ba su nasarar kama shi. To kun ga wannan cin amana tana da yawa yanzu. Ko a kwanakin baya mun kawo muku wanda ya yi garkuwa da mahaifinsa, sannan kuma ya yi garkuwa da maƙotansa da kuma 'yan uwansa. Shi wannan mutumin wanda bayan an riga an tafi da mahaifin shi daji, shi ma a lokacin asirin shi ya tonu. 'Yan sanda suka samu nasarar kama shi. Su fa irin waɗannan masu laifin ko da wani lokaci su suna ganin sun fi kowa wayo, cewar idan sun yi garkuwa da kai asirinsu ba zai tonu ba. Irin su ne kuma za ka ga sun kama yara sun musu fyaɗe, wanda idan sun gama fyaɗen da yarinya sai su kama ta su kashe, a ganin cewar su fa asirinsu ba zai tonu ba. Kuma za ka ga duk irin masu aikata irin waɗannan laifin za ka samu yara ne ƙanana matasa daga 'yan shekara 18 zuwa shekara 20 har zuwa shekara 30, mafi yawanci za ka ga su ne suke wannan laifin. Duk da dai ana samun waɗanda suka shekara 50 ko su haura 50, amma dai waɗanda suka fi yawa a ciki yara ne ƙanana suke irin aikata wannan laifi. Alhali idan wayo ne ai iyayensu sun riga sun fi su wayo. Idan kuma garkuwa da mutane abu mai kyau ne, da sun ga iyayensu na yi. Idan kuma fyaɗe abu mai kyau ne, da sun ga iyayensu na yi. To sun ga iyayensu ba sa wannan mugun aikin, amma su yanzu suna wannan mugun aikin. Yanzu a shekarun baya idan kuka tuna shekara tun da 30 da ta wuce baya, yanzu za ka iya barin gidanka a buɗe, babu wanda zai shigo gidanka ya maka sata. To amma fa yanzu wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, gidanka ko ka kulle ka sa menene ka kulle, to lalle 'ya'yan nan da ake haihuwa yanzu marasa amfani mafi yawancinsu, to za ka ga sai sun shiga gidanka sun buɗe sun kwashe maka kaya. Musamman yanzu abin da ake yayi shine sai ka ga idan kana da gida wajen gari, to har abada ba kai ba zuwa anguwa, matarka ba ta zuwa anguwa. Da zaran ta tafi anguwa akwai ƙananan ɓarayi waɗanda za su shigo su haura gidanka, in ta silin ne su shiga su fasa silin a kwashe mata kayan aure gaba ɗaya a tafi da shi. Sannan kuma in ma ka tafi kai mai gidan baka nan, in ita kaɗai ne matar a gidan, za a iya zuwa da rana ƙuru-ƙuru a gwada mata wuƙa a yi mata fyaɗe, sannan a kwashe kayanta a tafi da shi. Kuma za ka ga duk yara ne ƙanana suke irin wannan abun, wanda da shekarun baya irin wannan abun baya faruwa. Kowa hankalin shi a kwance, ba a shiga cikin damuwa irin wannan. In ka tafi neman abincinka babu wanda ya damu da kai, babu wanda ya damu da ya zo gidanka. To yanzu ba haka ba ne. Yanzu za ka ga ko tafiya za ka yi a unguwarku ba za ka yarda ka gaya wa maƙotanka ba, ba za ka.
Taɓa sani maƙotanka su sani ba, domin wallahi idan ka kuskura ka gaya wa maƙotanka, to wani yana nan ƙoƙarin ya zo gidanka ya yi matarka fyaɗe, wani kuma yana nan yana fuko. Idan kana da mashin a gidan ko mota, kana tafiya zai hauro gidan da daddare ya zo ya nuna ma iyalanka wuƙa, ya ƙwace wannan mota ya tafi da shi. Duk irin wannan yana faruwa. Ko a kwanakin baya akwai wani ɗan kasuwa a jihar Kano wanda ya yi aure babu daɗewa fa, haka 'yan ta'addan nan suka haura gidan shi, suka kashe wannan mutum, suka kashe matarsa, sannan suka kwashe motocin shi da mashin da yake da su gaba ɗaya suka tafi da su, wanda har yanzu ana bincike ba a samu nasarar kamo wayannan 'yan ta'adda ba. To barantana ka ga wannan ya ce ƙanan baban shi ne, kuma sannan shi ne sarkin garin, amma duk da haka bai duba irin alaƙar da ke tsakanin su ba, cewar idan fa yasa aka sace mutumin nan, idan asirin shi ya tonu fa lalle zai ɓata zumuncin 'yan uwa. To duk bai duba wannan ba. Wannan yaro gashi duka yaro ne ƙarami wanda bai wuce shekara 25 ba, amma ya zo ya irin wannan mummunar ɓarna. Yanzu gashi asirin shi ya tonu. Kuma abin ban haushi a ciki shine ya ce tun da aka sace wannan basarake aka ɗauki kuɗin nan miliyan 8 aka kai musu, to shi fa a lokacin ma ya tafi Legas, bai tsaya ya karɓi kuɗin ba, inda ya ce 'yan garkuwan sun kira shi a bashi kuɗin shi, ya ce shi bai buƙatar wannan kuɗi, domin me? Shi ma sun ci amana shi, ai an yi da su ne a sace wannan basarake ba a kashe shi ba, to gashi nan sun kashe wannan sarki. Kaga wannan abu da suka aikata ya san abu ne mara kyau. Karke kuma a tunanin da yake shi ma kan cewa idan ya zo karɓar wannan kuɗi za su iya kama shi su kashe shi, tunda wannan abin da suka shirya ba harka ne ta gaskiya ba. Duk abin da ku ka san ba gaskiya ba ne, to ka san ƙarya ne, dole kuma ka guji ka yi shi. Shi yasa ya gudu ya bar musu wannan kuɗi. Gashi duk da haka yanzu bai tsira ba, da su da suka karɓi wannan kuɗi suka cinye, da shi da bai karɓi wannan kuɗi ba, gaba ɗaya yanzu laifin su ɗaya, kuma hukunci ɗaya za a yi musu. Amma a wani ɓangaren ma shi ya fi su laifi, domin shi ne ya ce a zo a sace wannan basarake a tafi da shi daji, kuma an sace. Duk da dai 'yan sanda sun tambaye shi shin menene dalilin da ya sa a ɗauke wannan sarki, ya taɓa ba da wani misali inda ya ce akwai shekarun baya can da suka wuce wannan basarake ya zo wucewa a mota, shi kuma wannan talaka da ya sa aka ɗauke wannan basarake ya kusa ture shi yana kan keke, inda ya je ma basaraken nan magana, basaraken ya ce ko da ya ture shi lalle in ya kashe shi ma ya kashe banza. Sannan kuma ya je tuntuɓi ɗan uwan wani basarake ya gaya mishi, shi ma ce eh lalle fa ko da ya kashe wannan talakan da ya garkuwa da shi, to lalle fa ya kashe banza, ba wani abun damuwa ba ne. To in daga nan ne dalilin da yasa ya kullace wannan basarake kenan har ta kai yanzu ya sace shi. To don haka mutane sai ku hatara, idan kana ganin kana da kuɗi ko kuma kana da mulki ko kai ɗan sanda ne ko kai soja ne, to ka kiyayi wulaƙanta mutane, domin me? Kai baka san irin matsayin da Allah ya baka, to wanda ka wulaƙanta baka san irin matsayin da Allah zai bashi ba. Tunda kaga yanzu wannan basarake yi mishi wannan wulakanci ne shekaru can baya da daɗewa, lokacin bai harkar bindiga, yanzu kuma da ya samu dama shi ma kamar yadda wannan basarake ya samu dama a wancan lokacin ya mishi wulakanci, shi kuma sai Allah ya bashi babbar dama uwar tafi wannan ta sarki, inda ya zama ɗan bindiga. Kaga yanzu dalilin da yasa ya zo ya ɗauke wannan basarake ya kashe shi. To shi yasa ake son ko da wani lokaci ka zauna lafiya da mutane, ka zauna lafiya da maƙotanka, ka zauna lafiya da ƴan uwanka. Shi yasa kuma annabi ya ce ko akan hanya in dai ka ga tsoho kowane irin mutum ne, ka girmama shi, ka gaisa shi, domin baka san irin darajar da Allah ya yi mishi ba, ba ka wulaƙanta shi ba. To amma mutanen mu yanzu abin da ke damu su shine da zarar sun ɗan samu ɗan mukami, to Allah Allah suke su cuci ɗan uwansu. Idan mai kuɗi ne, Allah Allah yake ya cuci talaka maƙocinsa. Idan mutum ɗan sanda ne, Allah Allah yake ya ga mai mashin ko mai mota ya kama domin ya zalunce shi. Irin wannan abubuwan yanzu shine ya lalata ƙasar nan. Shi yasa kaga ko da wani lokaci talaka yana ji yana gani za a zalunce shi saboda rashin kuɗin da zai je ya kai ƙara ya bi haƙƙin shi, dole ya haƙura. Alhalin a doka bai kamata a ce in mutum ya kai ƙara ya a karɓi kuɗinsa ba. A'a, ya kamata idan an zalunce ka ka je kai ƙara a tsare maka haƙƙinka. To amma yau za a wayi gari a yi maka yarinyar ka fyaɗe, ka je ka kai ƙara, idan mutum yana da ido a gwamnati ƙarshe sai a biyo da kes ɗin a ce kai mai sharri, kai za a kama ka a tsare ka, saboda irin tsabar zaluncin da ake fama da shi a ƙasar nan. A wani labarin kuma za ku ji wani mutum ya kama wata tsohuwa ya mata dukan tsiya. Shi dai wannan mutum shi ma wani babban ma'aikacin gwamnati ne, inda ya ce wannan tsohuwa shi yanzu bai ɗauke ta a bakin komai ba. Duk da ita tsohuwar ta ce ita ma gaskiya ma'aikaciyar gwamnati ne, to amma ta je ta kai ƙaranta inda ya dace, to amma gaskiya ba a duba ba. Dalilin da yasa 'yan jarida suka tattauna da ita kai tsaye aka yi wannan bidiyo domin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta shiga wannan al'amarin da sauran hukumomi lallai su shiga su taimaki wannan tsohuwa, saboda tsohuwa ce wadda ta kai kimanin shekaru 70, amma kuma a ce an kama ta an mata dukan tsiya, duk jikinta gaba ɗaya ya Kumbure duk jikinta gaba ɗaya jini ne, ga idan an sa mata bandeji inda a kwantar da ita asibiti. To ya kamata duk masu ido a gwamnati da wanda ya kamata su taimaka, su taimaki wannan tsohuwa, saboda idan ba haka aka yi ba, wannan bawan Allah in wata rana ya doki tsohuwa, to wata rana fa zai doki yaro, kuma wata rana zai iya kisan kai. Da haka kwanda tun yanzu a ɗauki babban mataki akan wannan mutumin, saboda yana ganin yana da kuɗi kuma yana da ido a gwamnati. Dalilin da yasa ya ma wannan tsohuwa wulaƙanci kenan, domin idan da uwarshi ne aka yi haka, shi ma kaga ba zai so hakan ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya, zan iya sanin sunanki?
Jakadiya Talatu.
Jakadiya wa?
Talatu.
A ina kike?
A nan gani a gidan sarki.
A ina kike jakadancin?
A nan sauran jakadiya wannan. Wace ce sunanta? Jakadiya a Joji.
Ok to. Na ga kamar alamun fuskarki da wasu duka da wani abu, kamar dai ko kin yi faɗa ne ko kuma baki da lafiya?
To, ina zaune mai Ingila ya zo ya rufe ni da duka, ya saka gwiwa ƙafar shi dinga duka na. Ya sa yan yatsun shi dinga lakuce min hanci da ƙafa. Yana cewa zai ga gata na, wai sai ya ga bayana sai na gani.
Shi mai Ingilan menene shi a gurinki?
Babu komai. Ma'aikaci ne shi, ma'aikaciya ce ni.
Ok, dukkaninku ma'aikata ne. Shi ne ya ci wannan zarafin naki?
Mm.
Sai ya ce zai ga me?
Wai zai ga, sai ya ga gata na.
To ke kin ɗau wani ƙwaƙƙwaran mataki akan abin da ya miki ko yaya?
Mun je wajen shugaban ma'aikata wannan. Wai sunan shi ba Sallama ba ɗaya. Shamaki. Ya ce zai kiran shi ya mishi faɗa in Allah da ba za a kuma ba. To ba za a kuma ba, me ai ba hukuma. Ta hukuncin kenan su a gurin su manya ko.
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
Shi a nashi hukuncin nan ya ce in Allah da ba za a kuma ba, to in Allah da ba za a kuma, ai gwara a nuna mishi cewar kuskuren da ya yi ko da na sati ɗaya ne.
Gaskiya ne. Allah ya kiyaye gaba.
Amma ya ce in Allah da zai mishi magana, in Allah da ba za a kuma ba. Kuma ko da wani lokaci sai ya dinga saka dogarai da yara suna ce wai Kirista, saboda wai ba tafiyar su nake ba, wai ni Kirista ce.
Shikenan.
Suna zagi na.
To Allah ya kiyaye gaba.
Rundunar tamu ta yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani mai suna Nasiru Sanusi, mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda yake zaune a ƙauyen Gidan Daudu da ke ƙaramar hukumar Kankara a nan jihar tamu ta Katsina, bisa zargin shi da hannu a cikin haɗa kai da wasu gungun ɓata gari wurin sata da garkuwa da mutane da kuma kisan kai. Abin da ya faru shi ne, a wani lokaci wannan mutumi da kuke gani ya gayyato wasu ɓata gari a cikin wannan gari nasu na Gidan Daudu har su uku, a inda ya haɗa kai da su suka sace wanda ya kasance kawun shi ne kuma mai anguwa a wannan gari nasu. Inda bayan sace shi suka buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 8 da kuma buhun wato takin zamani har buhu shida, wanda duka an ba su, kuma daga bisani suka wato hallaka wannan mutumi. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Nasiru Sunusi.
Nasiru Sunusi. Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara 25.
Ina kake da zama?
Gidan Daudu.
Gidan Daudu. To za ka iya gaya mana me ya kawo ka hannun rundunar 'yan sanda?
To ni dai kawai an kamo ni dai, an kawo ni akan ana zargi na na sanya an ɗauki mai unguwanmu.
An ɗauki mai unguwanku. Me alaƙar ka da wannan mai unguwan taku?
Eh. Mai unguwan namu shi matsayin babana ne.
Matsayin babanka ne. To me za ka ce game da zargin da ake yi?
Zargin da ake yi haka ɗin ne, amma kuma ina so ni kuma a taimaka dai in tsaya a bincike mai kyau dai a gano gaskiya.
A gano gaskiya. Zargin da ake yi haka ne, amma kana so a yi bincike a gano gaskiya.
Eh.
Yayin gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa bayan wannan aika-aika ka gudu ka tafi garin Legas, inda a can ma ka je ka shiga wata ƙungiya.
Daman can ina Legas tun kafin in yi wannan abun ina Legas.
Dama Kana Legas, to da aka yi wannan, da kai wannan ne sai ka koma?
Tun daman can ina Legas.
Da ka zo kai wannan sai ka koma Legas kenan.
Bayan daga
To me kai a Legas ɗin, wace sana'a kake a Legas?
Legas ina hawa mashin, daga nan kuma ina hawa mashin kuma na zo ina na Na cocaine da kuma ice da narado. To shi ne na zo kuma na shiga wannan ƙungiyar cult.
Ƙungiyar cult.
Eh.
Me da me kuke a wannan ƙungiya?
Kamar yanzu haka idan manyan gari suna jin haushin wani haka, za a zo mu ciniki ne da su da wanda ya sanya aikin da ogan namu. Za a yi ciniki a biya shi, mu kuma nuna mana hoton shi. Za mu shiga cikin layin mu je mu tsaya mu gani. Da mun gan shi za mu fito, za mu wuce, su kuma sauran su fito su kashe.
To aƙalla kun kashe kamar mutum nawa?
Za a iya samun mutum 10.
Mutum 10. A jihar Lagos.
Eh.
To daga nan kuma ka tafi Taraba. A Taraba kuma wace sana'a ka yi?
A Taraba nan ma kuma haka ina yin walda, na fara yin walda.
Bayan walda kuma sai me?
Sai kuma na dira wani gidan ma'aikaci.
Da zimmar ka yi me? Me ka je yi a gidan da ka dira?
Na dira zumman zan je zan yi fashi.
Fashi. Da me ka shiga wannan gida?
Da bindiga ce.
Wace irin bindiga?
Pistol ce.
Pistol. To ka yi fashin ko ba ka yi ba?
Ban yi fashi ba.
Me ya hana?
Mutane sun yi yawa ne, ana ta ihu.
Ana ta ihu, sai ka fito ka gudu ka tsere. Daga nan sai ka koma?
Shi ne na dawo nan gida.
Gombe fa, yaushe ka je Gombe?
Bayan na dawo nan ne.
Bayan ka dawo nan sai ka tafi Gombe kuma.
Eh.
Lokacin da aka anshi kuɗin fansa, nawa aka baka?
Ban anshi ko naira 5 ba. Ban ansa ba.
Ba anshi ko naira 5 a cikin kuɗin fansan ba?
Sakamakon ni ba haka muka yi da su ba ne ba.
An saɓa yarjejeniyar da kuka yi da su?
Eh.
To wace yarjejeniya kuka yi da su?
Ni haka na ce masu a su ɗauke shi, amma kuma ni ban ce masu su kashe ba. Sai da bayan kuma an kai masu kuɗin fansa nake jin labarin sun kashe shi.
To sai baka anshi naka kason ba kawai.
Ban anshi naira ba, sun ce mani.
Wanda suka baka yayi kaɗan ne ko me ya faru?
Sun ce mani na zo na ansa, ni kuma na ce ni ba na buƙatar ko naira nan saboda ba haka muka yi da ku ba.
To amma me ya ja ra'ayinka har ka sa suka ɗauki ƙanin mahaifinka?
Me ya haɗa ka da shi wannan mutumi wanda ka ce mazaunin babanka ne kuma aka
Ya sanya?
Abin da ya haɗa ni da shi, akwai wani lokaci tun kafin na fara zuwa ma Legas. Na biyo ta titi na ƙofar gidan shi da keke, shi kuma da mota. To he yanko motar inda nike. Shi ne a lokacin ban mashi magana ba, sai da na bari ya je ya fito cikin motar na je na mai magana. Na ce mashi, to kai yanzu ranka ya daɗe, inda ka taka ni kuma fa. Shi ne ya ce mani ai inda aka kashe ni ma kashe aikin banza. A lokacin to sai na ƙi dai kawai in biye mashi. Sai na zo na samu wani ƙanin babanmu ana ce mashi Uzairu. Na ce mashi yanzu kuwa mai unguwa kuwa ya tunkaro ni da mota, amma na je na yi mashi magana, ya ce idan ya kashe ni ya kashe aikin banza. To shi ɗin ma haka Uzairun ya ce mana haka. To da na ji ya ce mani haka, na ce to babu damuwa.
Shi ma ya ce ma an kashe ka an kashe banza?
Eh, to shi ne na je na ƙara samun.